Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ƙasar Faransa ta ɗaga wa sojan Nijar yatsa, ta ce babu wanda ya isa ya kori jakadanta daga ƙasar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙasar Faransa ta yi watsi da umarnin jamhuriyar Nijar na korar jakadanta daga cikin ƙasar da ke fama da rikici. Ƙasar Nijar ta ba wa jakadan Faransa sa'o'i 48 na ya tattara komatsansa ya fice daga ƙasar. Zuwa yanzu ana ci gaba da kai ruwa rana kan yadda za a shawo rikicin da ake fama da shi a ƙasar Nijar. Hukumomin ƙasar Faransa sun ce gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ba ta da hurumin korar jakadanta daga ƙasar. Hukumomin Nijar a ranar Juma'a sun ba ita sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar saboda ƙin amsa gayyatar da aka yi masa na ganawa da ministan harkokin wajen da gwamnatin mulkin soja ta naɗa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce matakan da gwamnatin Faransa ta ɗauka ya saɓa wa muradin Nijar. Sai dai ƙasar Faransa ta ce sojojin na Nijar ba su da hurumin korar jakadanta a Yamai, kamar yadda jaridar Deutsche Welle ta rawaito. 'Yan hargido ba su da hurumin alanta wannan buƙata. Amincewar jakadan na iya fitowa ne daga halastattun hukumomin Nijar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.